Ai wannan kuskure ne. Ni kan faɗa ba dan alfahari ba, sai dai in ƙara nuna mutane su yarda da girman tauhidi, cewa dukkan waɗannan 'yan dubar fa da masu mulki suke jin tsoron su, masu kuɗi suke jin tsoron su, mata da maza suke jin tsoron su, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ban jin tsoron su. Dan na san shirme ne, tsumma da ke kan juji wallahi yafi abin tsoro, kila akwai kunama a ciki, amma su din shirme ne. Fakiduni jami'an summa la tunzirun. Haka annabi Hudu ya ce gaba ɗaya ku yi mun kaidi in kun isa, kar ku saurara mun. Duk karere suke wa mutane. Yi so nawa suka yi ƙarya cewa wannan tafsirin daga bana sai bana ba zai dawo ba, ba za ta dawo ba, da mai cewa ba zai dawo ba, da mai cewa ba za ta dawo ba, ya ba da lamirin mace, duk sun faɗa yau shekara 10. Amma kawai sai ku tsaya waɗansu mutane suna damfara ku, suna ɓata muku lokaci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in kana da ganuwa ta tauhidi ba wanda ya sai ke ta ka. Ganuwa ta tauhidi, hakikanin aqida tatacciya ta Ahlus sunna wal jama'a, yawan dan duba zaka ji tsoro. Shi in ya gamu da kai shi ne gaban sa yake faɗuwa. Duk wanda ya tara muridansa zai zazzage mu a gaban sa, amma in mun haɗu akar kallah akar kallah akar kallah, su suke tsoratawa. Ina na abin nan kawai.